له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-abid, wallafar babban malami Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Na'am, muna babun bayanu shay'in min anwa'i sihr. Ko mun yi fi masail? Su za mu tashi ko mun yi? Na'am. Mala ya ce fihi masail, wato akwai mas'aloli da za mu cira a cikin wannan babin da kuma hadisan da suka zo a cikinsa. Na farko, annal iyafata wa tarqa wa tiyarata min aljibt, cewa al'iyafa wanda a baya bayaninta ya gabata cewa ita ce mutum ya firgita tsuntsaye don su tashi, sannan kuma idan wato a suka tashi suka yi dama hanyar Yaman mutum ya sa rai da alheri, in kuma suka yi hagu hanyar Sham ya sa rai da sharri. To wannan yana daga cikin wato aljibt, wanda za mu iya cewa a dunkule fassara aljibt shine duk wani abu da ya danganci tsurkulle da tsafe-tsafe da abubuwa na aikin shaiɗan da suke da alaƙa da sihiri da bokanci da sauransu. Waɗannan abubuwan su ne aljibt. To waɗannan al'iyafa tana daga cikinsu. Sannan kuma attarq, wanda shi ma mutum zai zana ya wannan a ƙasa, ko da Hausa ana cewa bugun ƙasa. To shi ma da Larabci tarq, amma mutum yana bugun ƙasa yana ya zana ya goge ya daka, shi ma wannan yana daga ciki. Tsiyara ita kuma ita ce camfi, a camfa wani abu cewa in aka bi ta guri kaza za a samu kaza, in aka yi kaza da sauransu za a samu wannan. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwan aljibt. Sai kuma a thaniya tafsirul iyafa wa tarki wa tiyara, wanda shi muka gama ji yanzu. Menene al-iyafa, menene kuma at-tarq, menene at-tiyara? Mas'ala ta uku, anna ilman nujumi naw'un min as-sihr. Ilimin taurari nau'i ne na tsafi. Ilimin taurari wanda mutum zai yi amfani da lissafin taurari gurin sanin wani abu da ya ɓuya, ko wai gurin sanin wani abu da zai faru. To shi ma wannan tsafi ne, shi ma wannan sihiri ne, asiri ne, kuma aikin shaiɗan ne. Da haka daga sanda ka ji mutum ana cewa waɗanda aka haifa a burji na kaza, ai lokacin da taurari suna kaza waɗannan sun fi kaza, Wanda suke kaza ɗabi'arsu kaza, to ko a wasa ne ake yin irin wannan, mutum ya nesa nesa da shi, domin abubuwa ne na wato sihiri. Sai kuma arrabi'a, matsala ta huɗu, al'aqdu ma'an nafsi min zalik, wato mutum ya ƙulla abu sannan ya tofa ya hura, to duk wannan yana daga cikin abubuwan tsafi. Akwai abubuwan tsafin da mutum zai wato ƙulla abu ne sai ya tofi a kai. To shi ma daga sanda ko fatawa mutum ya je tambaya gurin wani ya zata malami ne, ya ga ya ko ya tafi neman shawara ko wani abu, ya ga an ɗauko wani abu an ɗaura an tofa, to ya kama gaba ya nesa nesa, ya istighfari akan zuwan da ya bai sani ba. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin tsafi. Alkhamisa anna namimata min zalik, cewa annamimanci shi ma yana daga cikin sihiri. Ko? Eh? Tamima ne a gurinka? Tabbas? Amma wanne muka yi hadisin? Ko? وعن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أنبئكم ما العضه؟ هي النميمة، صح؟ القالة بين الناس. Saboda haka tamima tana ciki, amma kuma ba a wannan babin muka yi ta ba. Yanzu wanda muka yi a wannan babin shine a annamima, wato annamimanci. Saboda annamimanci yana ɓata abu ta inda mutum baya tsammani, yadda ka san tsafi. Abubuwa suna tafiya lafiya kawai sai kaga abubuwa suna ta wargajewa. Abubuwan na watakila har wani lokacin su kai ga matakin da za su zama yaƙi, ko su zama fitina, ko su zama rabuwar wasu da wasu, ko su zama rugujewar waɗansu garuruwa da miƙewar waɗansu garuruwa. Duka rasa ta ina suka fara, alhali duka sun fara ne daga a samun wani annamimi da ya annamimanci. To shi yasa annamimanci shi ma wani nau'i ne na sihiri. Sai kuma anna min zalika ba'dul fasaha, wani sashen na fasaha shi ma yana daga cikin wannan abin da yake sihiri ɗin. Wannan mun ji cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna minal bayani la sihra, wato akwai a cikin bayani ma ana samun sihiri. To wannan shin yabo ne ko suka ne ko kuma bayanin haƙiƙanin lamari ne ba tare da yabo ko suka ba? Mun gane? Mun ɗauke shi a matsayin yabo, zan fassara cewa ana bayani ne akan tasirin da bayani yake da shi. Mun ɗauke shi a matsayin suka, sai mu ce tahziri ne, tsoratarwa ne cewa kakka ruɗu da kyan bayani a isar da kai da ma'anar da ta saɓa wa Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na lokacin ana iya samun bayani a asirce ka da shi, ka ruɗe, ka faɗa ga abin da ya saɓa wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma idan an ɗauke shi akan bayanin waƙi'in al'amari ne, cewa bayani yana asirce mutum ya kama zuciyar mutum, ya kuma danganta in bayanin alkhairi aka yi da shi sai ya zamto alkhairi, in sharri aka yi da shi sai ya zamto sharri. Da kowanne a ciki akwai fassara a kai. To da wannan muka gama babu bayanu shay'in min anwa'i sihr, sai kuma babu ma ja'a fil kuhani wa nahwihi. Sai kuma al-kuhan, su matsafa kamar yadda muka sani suna yin wani abu ne da zai yi tasiri akan wani abu. Don mu bambance tsakanin as-sahir da kuma al-kahin. Su waɗancan suna amfani da abubuwan da suke amfani da su ne gurin su yi tasiri akan wani abu, wataƙila a samu cutarwa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Shi kuma alkahin yana faɗar abin da ya ɓuya ne, ko na labari na cewa abu kaza yana guri kaza, ko kuma na wani abu da ya ɓuya dai. Rawa Muslimun fi sahih an ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi sallallahu alaihi wasallam qala Man ata arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a hadithin Imam Muslim, yake cewa duk wanda ya wato je gurin wannan, ya je gurin arraf, su waɗannan arraf su ne waɗanda suke nuna sun san abu ko ta irin waɗannan hanyoyin nasu. Idan mutum ya tambaye shi kuma ya gaskata shi, to wannan zai kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, kuma sallar ba ta sauka a kan shi ba. Wajibi ne ya yi sallah, amma kuma karɓarta da yadda da ita, wato hukubarsa shine Allah ba zai yadda da shi ya karɓi sallarsa ba tsawon kwana 40. Wanda mutum sai ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mutum yana neman ya zai tsira gurin Allah, kuma ya nemo wa kanshi wani bala'in da ya wato nisanta shi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. A nan gurin, kamar yadda muka faɗa, malamai sun faɗi cewa baya hana yayi sallah, kuma sallarsa za ta zamto ingantacciya. Me ake nufi da ingantacciya? Ko as-sahihu ma ta'allaqa bihi an-nufud, ko abin da aka zartar da shi, an zartar da shi kuma ba a buƙata a ce sai mutum ya sake, to wannan abin yu'tabar sahih ne, ko da kuwa abin haramun ne. Shi yasa aka ji an ce wannan sakin sahih ne, tare da cewa sakin an yi shi a yanayi na haramci. To siha ita ce abu ya nufuzi kuma atharuhu su biyo shi. Wannan kenan. Saboda haka athar daga cikin athar ɗin sallah shine fardiyyarta ta sauka akan mutum, ba sai ya maimaita ta ba. To wannan kenan. Wannan irin wannan hadithin an samu ibhami a ciki, an ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira mubham. Shi kuma ibhamu sahabi la yadur. Inda aka tabbatar da sahabi ne, to rashin kama sunan shi baya cutarwa. Rashin kama sunan shi baya cutarwa. Inda cewa kai wani babban malami ya ce, to wani gurin malaman hadisi ne sai su ce ba su san waye wannan babban malamin ba. Sai wani fiƙa ya ce, za su ce ba su san waye fiƙa ba, kai yake fiƙa a gurinka, fito da sunan shi mu ga waye shi. Amma idan mutum ya ce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma shi mutumin amintacce ne, saboda haka an tabbatar ɗaya daga cikin sahabbai ne ya faɗa, kawai rashin sanin wani sahabi ne. To sahabbai gaba ɗaya Allah ya ba su tazkiya, radiyallahu anhum wa radu an. Ballantana wannan har ma ya maka specify ne, ce daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka a cikin matarsa kowace ce ta kawo wannan, kaga abin aminci ne da karɓa da kuma yadda. Wani Abi Huraira, ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahina, duk wanda ya je gurin wato a kahin, boka ko mai duba, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi da abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da cikin abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace musu babu wanda ya san abin da ya buya a sammai da ƙasa sai Allah. To wanda ya ji cewa abin da ya buya na gaibu zai je gurin wani ta hanyar gaibu ya nemo labarin abin da ya buya, wannan akwai imani da abin da Allah ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, akwai imani da ayar qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. To kaga wannan ya saba wannan. Rawahu Abu Dawud walil arba'a wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Haka na wato al arba'a, ji al arba'a ko sune ashabus sunan, Abu Dawud, Tirmidhi, An-Nasa'i da kuma Ibn Majah. To sun rawaito da kuma Al-Hakim Al-Hakim kuma ya ce sayyuna ala shartihima, ay sayyuna ala shart al-Bukhari wa Muslim, an Abi Huraira: man ata arrafan aw kahinan, wanda ya je gurin arraf ko kuma ya je gurin kahin, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gasgata shi da abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce abin da aka sauka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala bi ala bi sanadin jayyid an ibn Mas'ud mithluhu mawqufa. Abi Ya'la ya rawaito da isnadi jayyid mai kyau an ibn Mas'ud, daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, mawqufan. Me ma'anar mawquf?
Hadisin da akan sahabi.
Tamam. Saboda haka a nan kenan mawquf daga maganan Ibn Mas'ud. Ma'ana Ibn Mas'ud ya ce wanda ya zo gurin kahin ko arraf ya gaskata shi, to ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan riwayar zuwa ga Ibn Mas'ud mawqufa ce. Amma riwaya daga ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Abu Huraira, ita wannan riwaya ce marfu'a. Wani lokacin sahabbai suna faɗar magana annabi sallallahu alaihi wasallam su maimaita ta ba tare da azumi ba. Mun gane? Ba tare da ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda asbab da yawa. Daga ciki wani lokacin akwai kawai wa'azi ya so yayi da ita, saboda haka ya furta ta. Akwai lokacin da zai zamto ya ji kwarjinin jingina annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne. Wato saboda yadda suke taka tsantsan gudun kar ka zo kana faɗin magana annabi sallallahu alaihi wasallam ka canza mishi wani harafi da zai ɗan buɗe ƙofar canjin ma'ana a cikin maganarsa. To kawai sai su yi taka tsantsan, ya zanto sun kasa cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Imran ibn Husayn marfu'an, daga Imran ibn Husayn marfu'an, shi kuma marfu' wanne kenan? Na'am. To da wanda aka jinginawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa man naman tatayyara, baya daga cikin mu wanda yayi canfi, aw tutayyara lahu, ko aka mai canfi, ya ga wani abu ya ce kai yau ba sa'a fa saboda ga wannan, ko kuma aka mai, mun gane, aka ce mishi ai kaga duk wanda ya bi ta ƙofar waika to ya halaka kenan, ko ya sa a duba mishi irin wannan. Mun faɗi cewa canfi, kowane canfi ana kiran shi tsiyara, amma da yake su asali wannan na zajru tsayir ɗin suke yi, shi yasa sai ya zama sunan shi ya gallabi sauran nau'i na canfi. Za a saki tsuntsu in yayi hanyar Yaman to alheri kenan, in yayi hanyar Sham to sharri kenan. Aw sahara aw suhira la, baya daga cikin mu wanda ya tsafi ko aka yi masa tsafi. Waman ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gurin kahin, a dan duba ko boka, ya gaskata shi da abin da yake faɗa, to wannan ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid, wa rawahu at-Tabarani fi al-Awsat bi isnadin hasan min hadith Ibn Abbas duna qawli wa man ata kahina. Tabarani shi ma ya rawaito wannan a cikin al-Awsat. Da shi yana da ma'ajim guda uku, akwai al-Mu'jam al-Kabir, akwai al-Awsat, akwai kuma as-Saghir. Qala al-Baghawi, Malam Baghawi ya ce al-arrafu alladhi yadda'i ma'rifata al-umuri bi muqaddimatin yastadillu biha 'ala al-masruqi wa makani ad-dallati wa nahwi dhalik. Shi al-arraf wanda yake cewa ya san abubuwa da waɗansu abubuwa da zai shimfiɗa cewa in kaza kaza ya zama kaza to kaza kaza ne, zai ce maka da waɗannan abubuwan yana gano almasruqi abin da aka sata waye ya sace, wa makani dalla, raƙumi da ya ɓata ina yake a yanzu. Mun gane? To zai yi waɗansu abubuwa nasu ya ce maka kaza ya zama kaza ya zama kaza, to kaza kaza to sun ɓata, wannan yana guri kaza.
Wakila huwa alkahinu, kuma wasu malamai suka ce a al'arrafu dai shine alkahin, wato a wanda yake dan duba da boka da sauransu. Wal kahin huwa alladhi yukhbiru anil mughayyabati fil mustaqbal. Ma'ana a wannan kaulin al'arraf yana faɗa maka abu ne da yanzu yana nan, amma shi yanzu yana so ya ce maka ya san inda yake, alhali bai kamata a ce ya san inda yake ba. Hanyoyi na zahiri ba shi da hanyar sanin inda abu yake, amma zai ce yana da wasu hanyoyi da zai bi ya ce maka wannan abin naka da ya ɓata sace shi aka yi, wane ne sace, yana guri kaza. Da haka abu ne da ake yi yanzu, shi kuma yake faɗa abin da baya kusa da gurin. Shi kuma alkahin yana ba da labarin abin da zai zo nan gaba ne. Zai ce shekara kaza za a yi fari, za a yi kaza, za a yi kaza, zai faɗa musu kuma su yadda. Mun gane? Da haka wannan shine bambancin al'arraf da alkahin. Waƙila alladhi yukhbiru amma fi dhamir. An ce akan alkahin shine wanda zai ce maka ya san abin da yake ranka, ga abin da kake tunani. Ɗaya daga cikin kauli da aka yi akan fassarar alkahin kenan. Ka duk dai yajma'uha iddi'a'u ilmin ghaib, da'awar ilimin ghaibu. Dama tsafi ko dai ƙoƙarin tasiri ta hanyar gaibu ko kuma da'awar ilimin gaibu, duk su ne suka haɗa waɗannan abubuwa. Wa qala Abu al-Abbas ibn Taymiyyah, babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah. Na tunda muka fara kitabu tauhid sai muka zo kan sunan shi ko, saboda ita sunna bata ta'allaku da wani mutum guda ɗaya ba. Duk yadda mutum ya yi nusra ga sunna, za ka ga cewa in ka cire maganganunsa, sauran maganganun malaman sunnan dai abin da za ka tarar kenan. Da haka maganganu ake ta kawowa na malamai tun daga wato mafi yawa za ka ga sahabbai ne da tabi'ai ake kawo maganganunsu, sai ɗaiɗai ake sakowa ga maganganun malamai da suka biyo bayansu. Sheikhul Islam ya ce al'arrafu ismun lil kahin wal munajjib wal munajjimi wal rammali wa nahwihim mimman yatakallamu fi ma'rifati al-umur bi hadhihi at-turuq. Shi al'arraf ko masani, ko a wasu ai ina ga abin da suke cewa kenan ko har sai tambaya kake ko neman sani ko. To shi al'arrafu suna ne na alkahin, wato boka ko kuma ɗan duba, wal munajjim da wanda yake aiki da taurari, wal rammal da wanda yake aiki da yashi, dukansu suna cikin al'arraf, wa nahwihim da duk ire-irensu, duk wanda ya danganci waɗannan layin, mimman ya takallamu fi ma'rifatil umuri bi hadhihi turuq, wanda zai ce yana sanin abubuwa ta waɗannan hanyoyin, waɗannan sunan arraf ya haɗa su duka. Wa qala ibn Abbas fi qaumin yaktubuna abajadin. Abdullahi ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce game da waɗansu mutane da suka kasance suna rubuta abajadin ko abajada asali harfa ne na harfan larabci ne ko kuma da jerin su kenan abajada hawa za haqa ya kalama na sa afa sa qara sha ta ila ƙarshe ko. Waɗannan za su yi amfani da su sai a ba kowanne, tunda kowanne adadi ne, alif ɗaya ko ba biyu, jim uku, dal huɗu. To sai a haɗa sunayen, sai a haɗa haruffan sunan wannan a haɗa, sai ya tashi wani abu, sai a ce to wannan idan nambar ta zama tana ba da kaza, waccan kuma ta ba da kaza, to in suka haɗu za su dace. Wannan nambobin in suka haɗu ba za su dace ba. Na Allah ba shine abin da ake yanzu da applications ɗin love test ba. Applications na love test wanda za a rubuta suna, nafsul amr shine su ba da haruffan suke aiki. To kaga to suna yin wannan, duk da mutum zai ce wasa ne wannan, amma kuma babi ne da bai kamata a yi wasa da shi ba. Wa yanzuruna fi nujum, kuma suna kallon taurari, su ta hanyar taurari su ce za su ciro waɗansu abubuwa na ilimin gaibu.
Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa ma ara man fa'ala dhalika lahu inda Allah min khalaq. Yace ban ganin wanda yayi haka, ma'ana wanda yayi haka a iya abin da na imani da shi ba shi da ko CDD ko saɗaɗa ko taro a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya rasa komai, ya rubuta aikinsa gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Na'am. Suna rubuta abajat sai su yi amfani da su gurin abin da suke cewa za su isa ga ilimin wane ya dace da wance, ko tafiya akwai sa'a a ciki, ko abubuwa irin waɗannan. Saboda haka su suna amfani da wannan ne gurin ilimin ghaibu. Amma mutum kawai ya zo ya rubuta a ba ja da yana koyan harafi, ai kaga wannan baya ciki ko? Haka nan rumuz na karatu da muke amfani da su ko? Ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala. Min ba'di dhikri al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala. To kaga wannan baya daga ciki. Shine ko gandawa in suna karatu alqur'ani sai a ce kajjin ko wannan abun guda 23 ne. Kaga kafin tana nufin 20. Yadda lissafin yake shine a ba ja da ha wasa ha ya, nan an kai 10 kenan. A ba ja da ha wa za ha ba ya. Muna da haruffa 10. To a jere su ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. To daga nan kuma sai a tafi akan adad ɗin ashara ko? Ka sai ta zama 20, lam ta zama 30 ko? Ma 40, na 50 ko? To haka har a je wannan menene wancan mai baitin yake cewa wannan wane ne faddalu waddalu inda rasmi wahidatu waddalu arba'atun waddalu 700 ko? Na bayani akan abu da zaka ga iri ɗaya amma sun bambanta. Yace dalun da zalun a zane abu ɗaya ne, amma dal huɗu ce, zal kuma fa 700 ko? Na. Sannan malamai suna amfani da waɗannan haruffan kamar yadda muka faɗa a babin faɗar tarihin yaushe suka rubuta wannan ko faɗa adadin abu. Ko akwai wani cikin ɗaliban ilimi da to wannan rasa'i za mu ce ko me lokacin da wayarsa ta ɓata da ya waƙa baiti 32 sai sa ko hammin ne. To almuhim in aka ƙirga zai zama ya ba da wannan 40 da nawa ne da
Wanda yake faɗi shi ma wa awiyatul Mustafa yajjin yajinnuha fi ani rashin ma zainul abidin fi shi ma duk wannan
eh eh na'am sosai. To kaga ce abiya wannan sulamul sai ce abiyatuha yusrun bi'addil jumali ta'rikhuha al-ghufran fafham wad'u li. Eh na'am, tarikhuha bushra liman yutqinuha wali da gaske. To wannan ba laifi a ciki, amma da za su yi amfani da shi gurin auna adadi cewa in adadi kaza yi daidai akwai sa'a, adadi kaza bai yi daidai ba to akwai matsala. To su ne wanda yake shiga na babin tsafi. Sai kuma ala ce fi masail ana la yajtami'u tasdiqul kahini ma'a al-imani bil qur'an. Wato mutum ba zai gaskata boka ba kuma ya yi imani da alqur'ani. Ɗaya zai kori ɗaya. Ko dai mutum ya imani da kullu ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, da haka ba zai je gurin boka tambayi ilimin gaibu ba. Ko kuma ya yadda da boka ya ƙaryata alqur'ani, da haka sai ya zaɓi ɗaya. Ko mas'alar gaibu ce, da haka wanne kai imani da shi a gaibu, alqur'ani ko boka? Wanda ya imani da boka sai je gurin boka, wanda kuma ya imani da alqur'ani ya san boka bai isa ya san gaibu ba.
Wani zai ce, a ya boka ba zai san gaibi bayan gashi suna istiraqus sam ko? Yani a cikin information miliyoyi da boka yake buƙatar sani, ƙarshen abu shine in aljanunsa sun je su jiyo mai ɗaya. Sannan in sun jiyo ɗayan nan, mala'iku suka jefe su da dutse. In sun jiyo ɗayan nan, mala'iku suka jefo su da dutse, za su zo suna saurin, kowa yana so ya faɗa wa na ƙasan ta su jefo ta bakin mai boka. To a wannan lokacin rugugin bala'in da suke ciki yana iya sa wani ya yi ya ba da ita ba, ya ba da saƙon ba daidai ba. Saboda haka yanzu boka yana da yaƙini akan abin da ya iso gare shi. Mun gane? Kaka cire ɗarin ƙarya da zai ƙara, in ya jiyo ɗaya zai ƙara na ƙarya 100. To ita wadda ya jiyo ɗin yana da yaƙininta? Kaga in ababin ilimi ne ba shi da ko abu ɗaya. Abin da zai ce yana da yaƙininsa ba shi da shi. Saboda haka qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sai a at-tasrihu bi annahu kufr, wato sarraha cewa shi wannan ɗin kafirci ne. الثالثة ذكر من تكهن له, faɗar wanda ma aka mai bokancin. Ba sai boka ne yake cikin wannan hatsarin ba, ba sai boka ne ya kafirta ba, ta wanda aka yi wa, wanda aka yi wa duba, ya ce a duba mishi zai yi tafiya, ko mace ce za ta yi aure ko na mai kama da haka aka yi mata duba, to tana ciki. Zikir man tutira lahu, haka nan wanda shi ma aka yi mai canfi. Sai zikir man suhira lahu, wanda aka yi mai tsafi, ma'ana ba wanda tsafin ya faɗa kan shi bai sani ba, a'a, wanda ya bayar a yi tsafi, ko ya nemi a yi tsafi, ko ya goyi bayan a yi tsafi, ko ya ba da dama aka yi tsafi. Sai zikir man ta'allama abajadin, faɗar wanda ya koyi abajadin, ya koyi ilimin asirarin haruffa, cewa wannan ya dace wannan bai dace ba. Mun gane shine ma'anar ta'allamu abajadin, ba wannan cewa mun san ɗaya biyu uku ba wannan ba. A wannan abin da suke kullawa na ilimin da suke cewa sirri ne, akwai wani sirri a cikin harafi kaza, lamba kaza da ya bayar in ta haɗu da kaza za ta ba da kaza. Allah ya raba mu da wannan ilimin. Ko ganin shi kai a kasuwa kakka siya kakka koya, ba shi da amfani. Bai ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Dhikrul farqi bayna al-kahin wal arraf, faɗin an bambanci tsakanin alkahin da kuma al'arraf, wanda mun ji bambanci ko ɗayan biyu, ko dai ya zamto shi alkahin shine wanda yake faɗar abin da zai faru nan gaba, shi kuma al'arraf wanda yake faɗar abubuwan da suke nan yanzu, ya ce ya san inda suke da abubuwa irin wannan. Ko kuma ya zamto alkahin shine wanda yake faɗar abin da yake cikin rai, wannan yake cikin ran mutum. To sai babun ma ja'a fi annushra, warware tsafi. A ce wannan asirin boka ne ya yi shi, babu hanyar warware shi sai an koma gurinsa ko sai an je gurin wani bokan. Shi yanzu ba sabon asiri zai ba, wani abu zai yi. Abin da zai yi shi ne ya bi hanyoyinsu gurin warware tsafi. Mun gane? Zai bi irin hanyoyinsu gurin ya warware wannan tsafin da aka yi. To me hukuncinsa? An Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila anin nushra faqala hiya min amali shaytan. An tabbaya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga aikin warware tsafi da waɗannan suke yi, sai ya ce wannan aikin shaiɗan ne. Mun gane? An wa mutum tsafi ya addu'a Allah ya warware mai wannan, amma boka ya ce to gashi wannan tsafin ba zai kwanti ba sai mutum ya je ya tsaya daidai faɗuwar rana, ya kalli kaza, ya yi kaza, to daga nan in ya zuba ruwan maɗaci ya yi kaza, shi kenan wannan tsafin ya warware.
Kaga wannan aikin shaidan ne. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid. Imam Ahmad ya rawaito shi da isnadi mai kyau, Abu Dawud. Wa qala su'ila Ahmad anha. Fa qala Ibn Mas'ud yakrahu hadha kullah. An tambayi Imam Ahmad akan mas'ala an-nushra, wato tunda ana ta bayani akan rabe-rabenta da kaza, sai Imam Ahmad yake faɗa cewa ai Abdullahi bin Mas'ud, babban almajirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yana kin waɗannan abubuwa. Kuma ya karahu a kalmar magabata, kalma ce mai matuƙar nauyi, kuma mutum ya ɗauke ta ya zata makaruhi ake da shi. Ko ka san irin wanda fassara kalma da abin da mutum ya saba da shi ma'ahud, sai ya je ya ɗauki shirka ma a matsayin makaruhi. Ko tun daga shi a kullu zalika kana sayyi'uhu ko kana sayyi'atan inda rabbika makruha, sai ce ka gani makaruhi ne. To kaga an yi ɓalla. Saboda haka wato suna rafdin abin ne gaba ɗaya. To yanzu wannan muna da hadisi marfu'i, muna da kuma athar mawquf akan cewa gaba ɗaya nushra ne an hana ta. To amma nan kuma ga wani. Wa fil Bukhari an Qatada qultu li Ibn al-Musayyib, asal Bukhari daga Qatada yake to ana tambayi Ibn al-Musayyib ko wanda babban tabi'i ne, Sa'id ibn al-Musayyib, kuma babban almajirin Abi Hurairah, wanda ba wanda ya rawaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abu Hurairah, babu wanda kuma zaka ji wannan a gurin sa kamar Sa'id ibn al-Musayyib. Na tambaye shi inji Qatada, wanda almajiri ne ga Anas bin Malik, rajulun bihi tibbun aw yu'khadhu an imra'atihi, ya ce mutum ne aka mai tibbu ko tibbu kaga asali likitanci kenan, amma da yake da mafi yawa kuma wanda har yanzu masu maganin gargajiya suna kusanci da harkar bokanci da tsafi, shi yasa tibbu ko a Hausa ma ake cewa tsubbu, da an ce tsubbu kaga abu ya ɓaci. To wannan an yi wa mutum wannan aikin na ɗibbu, ayyuka an imra'ati, ko an ɗauke shi daga matarsa ya ji baya santa, ayuhallu anhu, shin abu hanyoyin da za a warware mishi, aw yunshar, ko a mai nushra, shi ma nushra tana nufin warwarewa. Qala la ba'sa bi, ya ce warwarewa mutum tsafi ba laifi. Inna ma yuriduna bihi al-islah, ai su wannan da suke so su warware tsafin gyara suke so su yi ba tsafi suke so su yi ba. Za mu zo tafsiri akan menene abin da Sa'id ibn Musayyib yake nufi. Fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu, amma abin da yake da amfani ba a hana ba. Anan nan tabe wace irin nushra kenan yake nufi? Akwai nushrar da zaka ga kawai cewa akai abin an ɗaura shi guri kaza a je a zare shi, ko irin wasu da zaka ji suna cewa in an yi wa abin fitsari shikenan ya warware, da masu cewa a ɗauki abu a kwance a yaga a keta, ko abin da aka binne a tono, ko abubuwa irin waɗannan. Mun gane? Saboda daga sanda ka ji shi ma warware sihirin ya ɗauki hanyar sihiri, kaga a wannan lokacin iya wanda ya fahimci addini ba zai yi fassara a inda ya san malamai na musulunci ba zai musu fassara cewa irin wannan suke nufin ya halatta ba. Shine amfanin jam'i tsakanin atraf na dalili, ka tattaro adilla, ka tattaro maganganun malamai, ka haɗa su guri ɗaya. Wani lokacin za ka ga malamai sun yi magana akan abu ɗaya, maganar su ta ci karo, amma hakikanta ba cin karo ta ba, kowa abin da yake magana akan shi ne daban. Shi wannan ya san nushira wadda ake bin hanyoyin haka haka, saboda haka da aka faɗa mishi ya ce kwata-kwata kada a yi. Wannan ya san nushira wadda kwata-kwata babu tsafi a cikinta, kawai kwance abu ne da warware shi, shi kuma yake ganin me ta halatta. Wanda kuma ya san nushira da duka ma'ana biyun sai ya ƙoƙarin me tafsiri.
Mun gane? To saboda haka wannan kaga a gurin Ibn al-Musayyib kenan nushra ta halatta ko? Amma mun ji bayani kan cewa shi ma sai mun yi kaidi dan haramcin tsafi ijma'i ne. Dan haka ba za mu tsammanin cewa Ibn al-Musayyib yana nufin bin hanyoyi irin na matsafa gurin warware tsafi ba. Wa ruya anil Hasan annahu qala, an rawaito daga al-Hasan al-Basri. Wannan dai mas'alar duk yanzu kaga ta koma tabi'ai ake rawaito magana su ko? Annahu qala la yahullu as-sihra illa sahir. Yace ai babu wanda zai ce maka yana warware sihiri sai in shi ma matsafin ne. Mun gane? Ma'ana yana nufin in ka wuce batun ka karanta Alkur'ani ko ka yi addu'a, a ce maka ga wani abu da za ka yi in ka zare ko in ka kwance tsafin zai sauka. Yace ai shi ma wanda ya hakan matsafin ne. Mun gane? To kaga yana ganin haramci kenan. Haka yanzu muna da kaulin haramci, muna da kaulin halacci, wanda kowanne sai mun bai kaidi. Akwai abubuwan da suke tsaka-tsaki, su ne za su iya shiga cikin saɓani. Amma abin da ƙarara an ɗauki hanyar tsafi, mun san duka malamai ba wanda zai halatta shi. Abin da kuma zallar zarewa ne, wannan mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi mai tsafi an zaro ne abin daga cikin rijiya an kwance shi. Saboda haka wannan shi ma ba za mu yi tsammanin yana daga cikin me hani ba, hatta abun waɗanda suka ce kada a yi duka. Saboda haka abin da yake baina zalika sabila, abin da zahirinsa ba tsafi ba ne ba, amma sai kaga kamar wasu sirrika ne aka karɓo daga gurin su ma matsafan, kamar irin su wanda suke cewa an aka yi fitsari zai warware. To kaga sahirin aka yi fitsari ba tsafi aka yi ba, amma sai kaga to shi wannan ilimin wa ya samo shi, a ina aka samu? To kaga shine irin wannan zai zamto zai shiga cikin saɓanin da aka yi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahma, yake cewa an-nushratu, ita an-nushra tana nufin hallu sihri anil mashhur, a warware tsafi daga wanda aka yi wa tsafi. Wa hiya naw'ani, ita din kala biyu ce. Kaga yadda ake jam'in maganganun malamai. Ahaduhuma hallun bi sihrin mithlihi, mutum ya warware tsafi da tsafi dan uwansa, ya bi hanyoyi irin na matsafa gurin warware tsafi. Wa huwa alladhi min amali shaytan, wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ya ce an-nushratu min amali shaytan. Mun gane? Wanda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam idan gaba ɗaya nushra ya hana, waɗannan sabon ba za su zo su yi saɓani akai ba, sai dan ba su san hadisin ba. To da haka wannan wanda yake min amali shaytan shine wannan. Wa alaihi yuhmal qawl al-Hasan, da haka shi al-Hasan yake nufi da yake cewa ai matsafi ne ke iya warware tsafi. Da haka yana nufin tsafin da aka bi ta hanyoyi irin na matsafa aka warware shi. Da haka shi al-Hasan al-Basri yake nufi da ya ce ai mai warware tsafi shi ma matsafi ne. A da sanda aka kama hanya gurin wani boka, amma shi aikinsa shine warware tsafi ko? Kamar yanzu waɗanda suke cewa suna da maganin mayu ko? Da ka ga su ma matsafan ne, ko ba haka ba ne ba? Fa yataqarrabu an-nashir wal muntashiru ila shaytan, sai shi mai ƙoƙarin warware wannan tsafin da wanda ake so a warware wa tsafin sai su nemi kusanci ga shaydan, sai abubuwan da shaydan yake so na tsayuwa wani guri ko yanka wani abu ko yin wani abu don warware wani tsafi, bima yuhibbu, da abin da shaydan yake so, fa yubtilu amalahu anil mashhur, sai shaydan ya warware abin da yawa matsafin nan. To kaga wannan haramun ne. Wasani, shi kuma na biyu, annushratu bir ruqya, shine ayi nushra da ruqya, ayi addu'a, a karanta waɗansu lafuzza, wa ta'awuzat, da lafazi na a'udhiyya, wa da'awatil mubaha, da addu'o'i da suka halatta. In dai zalla addu'a ce, fa hadha jaiz, wannan ya halatta. Mun gani? A warware tsafi ta zalla hanyar karanta addu'o'i da Qur'ani da karanta abubuwa waɗanda wato kamar ruƙa ko, wanda ruƙa babi ne da akwai zaka ga kowane malami shi ma zai faɗa maka ga gwajin da yake. Akwai waɗanda za su karanta ayoyin su wala yuflihu sahiru haythu ata da sauran irin waɗannan. To kaga wannan babu laifi akai. To wannan kenan.
Fihi masail, a cikin wannan babin akwai matsaloli kamar haka. Na ɗaya akwai annahyu anin nushra, hani akan nushra, cewa asali akwai nassi da ya hana yin nushra. To amma kuma me? الثانية الفرق بين المنهي عنه والمرخص فيه, bambanci tsakanin nushrar da aka hana da nushrar da aka yi rangwame a yi ta, mimma yuzilul ishkal, dan ya kawo mutum da ishkali. Kaga wanda bai bi maganganun malamai ba sai ya zata wannan saɓani ne kuma ya mai da shi rigima, ya ce ai ba wanda ya isa ya warware, wato riko da wani ɓangare na dalili da wani ɓangare na maganganun malamai ba tare da tattara sauran ɓangarorin dalilai da sauran ɓangarorin maganganun malamai ba, yana daga cikin abin da yake kawo fitina mai girma a cikin addinin mutane da rayuwarsu. Sai mutum ya makalkale kuma ya ce shi wallahi talla ko sama da ƙasa za ta haɗu, shi abin da ya faɗa shi ne daidai, duk wanda ya saɓa ɓata yake kai. To amma idan mutum ya koma ga maganganu na malamai sai ga sun haɗa mishi abubuwan da suka rabu, wanda kuma wannan yana daga cikin amfanin malinta. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai babu ma ja'a fi tatayyur. Yana da lokaci ya kira sallah.